Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji, ga laƙani na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace matar aure da kike da miji, kina so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji. Saboda za ka samu wata matar auren kina tare da mijinki, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki. Dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma mijin naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar miji. Dukkan mace matar aure da kike da miji, idan kina so za ki mallake mijinki, kamar yadda muka faɗa, za ka ga wata matar auren tana da miji, amma kuma sai ka ga mijinta baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan ta tambayi mijin ma abu sai ya ƙi ya ba ta, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi ya ba ki. Alhali kuma mijin naki ma yana da arziki, yana da wadata, amma kuma idan ya fita waje sai ya je ya ta wa'yansu kyaututtuka haka. Wata macen kuma sai ka ga a'a, tana zaune da mijinta, sai dai suna yawan samun saɓani. Faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban, kullum suna cikin faɗa. To in har kina so ki mallake mijinki saboda tsakanin ke da shi komai a daidaita, a daina samun saɓani, to ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma za ka ga a'a, tana tare da mijinta, idan mijin nata ya ƙara aure, to sai ka ga hankalin mijin gabaki ɗaya ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To in har kina so ki mallake mijinki don ki dawo da hankalinsa kanki, to ki amfani da wannan sirrin. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji, mujarrabin laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri in dai kina da miji, mijinki yana da arziki, yana da wata wadata, amma kuma baya kyautata miki, to ki amfani da wannan sirrin. In dai kin yi amfani da wannan sirrin akan mijin naki, to ba ma sai kin nemi ya miki abu ba, shi da kansa ma zai riƙa miki insha Allahu ta'ala. Shi da kansa ba ma sai kin tambaya ba. Idan ma yawan samun saɓani kuke ke da shi, to in kin yi amfani da wannan sirrin komai zai daidaita tsakanin ke da shi. In ma amarya yayi ya watsar da ke, to in kin yi wannan sirrin to fa zai dawo gare ki insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so za ki amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallake mijinki, to za ki bari ne sai ƙarfe 1n dare yayi. Idan ƙarfe 1n daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Bayan kin yi alwalan nan, to sai ki je ki shimfiɗa sallaya. Bayan kin shimfiɗa sallaya, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, ki karanta Suratu Yasin gabaki ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu, wa shaddadna mulkahu wa atainahu. Sai ki ƙudurta ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu da niyyar mijina wane Allah ka mallaka min shi. Allah ka sa mijin nan nawa ya zama a tafin hannuna. Kuma Allah duk abin da na tambayi mijina, dukkan abin da na nema a wajensa Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. Idan kuma yawan samun saɓani kuke sai ki faɗa da niyyar Allah ya daidaita tsakanin ki ke da shi. In kuma amarya ya watsar da ke zaki da niyyar Allah ya janyo hankalinsa kanki. To kullum zaki wuridin wa shaddadna mulkahu wa atainahu 7,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samu zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. In dai kin yi wannan sirri akan mijinki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa sakar miki hannu, za ki ga yadda zai riƙa kyautata miki, za ki ga yadda zai ja ki a jiki sosai insha Allahu ta'ala. Da 'yan uwa kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana. Allah Ubangiji ya taimake mu. Bisalam.